Sana'a wata aba ce da idan matasa suka yi riko da ita hannu bibbiyu, za ta kasance musu abin dogaro. A yau a cikin shirin namu na Sana'a Ta Mutunci Na, mun kawo muku wata baƙuwa da take amfani da ɓawon kwakwa don sarrafa shi ta hanya kala-kala don yin abubuwan kwalliya. Ku kasance tare da ni, Salma Muhammad Salisu, don ganin yadda shirin namu zai kasance.
Sunana Amina Rabiu Bako, ni ɗaliba ce a Jami'ar Bayero ta nan Kano, kuma ina karantar mass communication, wato aikin jarida kenan. Fara sana'a nan tare da ta yana da alaƙa da ita kwakwar. Asali ni mutuniya ce ta kwakwa, ina son kwakwa. To kuma daga wannan sai asali na fara daga ɓangare na kamar kwakumeti za a ce da Hausa kenan. To amma ni kwakumetin tare daban shi wanda nake amfani da shi na sa mishi madara ina packaging. Daga baya an yi ɗan shekara ɗaya biyu haka na fara da man kwakwa. To akwai irin tarurruka da nakan je wanda yake da alaƙa ta da ɓangaren kasuwanci. To bayan nan da akwai wani guri da na je DI Hub, na yi presenting product ɗina, sai daraktan gurin yake tambaya ta, yake ce mun me nake yi da ɓawon kwakwa idan na fasa kwakwar. Sai nake ce mishi gaskiya ni kawai ina tara shi ne a gida ina ajiyewa, da yake ina amfani da shi kamar a matsayin buhu buhu haka. Sai ke ce min to gaskiya duk wani abu da ake gani a kamar misali ake gani komai yana da amfani, ba abin da yake ba shi da amfani. Saboda haka ya bani aiki na gida na je na zauna ne bincike akan menene za a yi da wannan ɓawon kwakwa. To daga nan cikin ikon Allah ina bincike sai na gano abubuwa da yawa, kuma har na zo na yi su kala kala. Na fara ne ba tare da kayan aiki ba, saboda lokacin na yi bincike kamar yadda na faɗa daga farko. To kuma sai na zo na fara yi da iya abubuwan da nake da shi na hannu. Nakan yi da hannuna ne ni kaɗai ba tare da wani kayan aiki ba. To sai kuma a hankali a hankali na fara amfani da kayan aiki na hannu irin su zarto, akwai su file, akwai drilling machine wanda yake ɓuɓɓulawa, akwai su wuƙa, su reza haka, su maka, su fenti ina so da kuma sauransu. Gaskiya alhamdulillah, da dai a ce misali can zamanin da ne kai bai waye ba sosai, babu wayewar cewa mata za su yi wasu abubuwa da su ma kamar maza za su iya yi haka, za a iya interchanging irin wannan abubuwa. Bisa yanzu gaskiya daga gida ko kuma daga wani ɓangare ba na samu, ban taɓa fuskantar wani ƙalubale na cewa wannan abin da nake irin misali aiki ne wanda maza suke yi ko kuma mata ba sa iya yi ba. Sai dai ma mutane su gani su yaba da ƙoƙari na, alhamdulillah. Ita wannan aiki gaskiya ba aiki ne wanda za a ci lokaci ɗaya ka fara yi har ka fara kaiwa ga kasuwanni ba. Abin da na fara yanzu ina sampling ne, ina yi kamar ina so ni ma na rinƙa gwagwadawa, na yi su kala kala har ya zama na cewa na samu ƙwarewa sosai akan harkar, sannan sai daga baya kuma na fara kaiwa. Kamar dai yanda zan ce misali kamar yanzu wannan lokaci da muke ciki, zamani ya canja gaskiya. Inda da ne yawanci yanda aka riga aka fi sanin ɓawon kwakwa akan yi makamashi da shi ne yawanci na harkar abinci da waye. To kuma sai zamani yana zuwa gas ya zo da kuma sauran abubuwan da za a sarrafa abubuwan girki wanda ya zama na cewa ba ma a fiye amfani da shi ba. To bisa yanzu dai gaskiya ban taɓa samun wannan irin wani ƙalubale na cewa irin ba za a karɓi wannan abun ba. Na farko da akwai wanda za ka iya kamar interior decoration, wanda za a ce kamar ka ƙayata gidanka haka saboda yayi kyau, ko kuma misali gurin biki wanda yake da alaƙa da abu na gargajiya za ka iya amfani da shi ta wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai kamar wannan su candle da na shi ma wannan za ka iya amfani ka kunna a gida da sauransu. Akwai wata jaka da na yi haka, purse kenan, ita ma za a iya sa abu a ciki wanda za ka yi amfani da shi misali na kuɗi ko wani abu na ajiya haka na mata. To sannan kuma akwai normal 'yan ƙananun kwanuka wanda in ɓangaren kamar kicin ne za ka iya amfani da shi, za ka iya sa masu ruwa, za ka iya zuba abinci a ciki da komai da komai. Za kuma ka iya amfani da shi a matsayin kamar mazubi ko kuma wani abin sha. Mu kwakwa da muka fi amfani da ita, kwakwa kala biyu ce, amma da muka fi amfani da ita ita ce wannan kwakwar, wannan wadda take hannuna, domin mu nan ƙasar Hausa ita muka fi sani, ita muke amfani da ita. Ɗayar kuma kwakwar ita ce ɗanyar kwakwa da take Bata nuna ba, ta kai, bata riƙa ta kai wannan ba, ta kai nuna da za a ce za a ci. Ita yawanci akan yi amfani da ita ne yawanci domin a sha ruwan da yake cikinta. Ta fi wannan ruwa sosai, kuma ba a fiye samun ta a nan ɓangare ba, an fi samun ta a can ɓangaren Turawa, su suka fi amfani da ita. Gaskiya dai zuwa yanzu ban fara koyarwa ba, amma insha Allah zuwa nan gaba muna sa ran za mu fara koyarwa. Dama a cikin ɓangaren hoto akan samu hoto na mutum, akwai kuma hoto na abubuwa. A cikin hotuna na abubuwa na lura da cewa akwai hoto wanda yake da alaƙa da kamar hotuna na abubuwa na ci. To wannan kamar su ɓawon kwakwa da nake na wannan kwanukan da akushi za su iya taimakawa gurin ƙayata wannan abubuwa, wannan product wanda za a yi hoton da shi. Misali, mai hoto zai ɗauki hoto wani na cake ne ko wani abu na siyarwa wanda aka kawo mishi hoto, zai iya sa wannan abu ya zama na cewa ya ƙayata wannan hoton sosai, ya ƙara mishi kyau. Sannan kuma akwai ɓangaren misali kamar wanda suke sai da abinci na gargajiya za a iya cewa, to su ma za su yi amfani da wannan misalin kamar akushi, saboda so da yawa akan manta da abubuwa wanda yake da alaƙa da gargajiya, musamman mu na ƙasar Hausa, saboda zamani ya zo abubuwa suna ta zuzuwa. Yanzu an yi introducing su plate wanda za a ci abinci har da disposable pack wanda da ka ci za ka iya yarwa. To yakan sa a manta da asalin daɗin wanda kwanukan da muke amfani da shi mu ci abinci, misali kamar su akushi. To sai kuma kamar wannan shi za ka iya kamar shuka ma a ciki, asalin shuka za ka iya sa taki ka saka irin, sannan kuma insha Allah kana ba shi ruwa zai girma har ya fito a ciki. Kawai abin da za a yi, za a saka abu ne wanda za a maƙala shi saboda kar a ajiye shi a ƙasa. Kamar yadda za a ga ita kwakwa guda biyu a nan, duka nan kwakwa ce, kowanne ɓawo ne daga cikinsu, amma wannan ɓawo ne na wanda yake ba a gyara ba a asalin yadda ya fara kenan, wannan kuma shine gyararra. Da akwai matakai da yawa da nakan bi gurin ganin cewa na gyara su, wurin amfani da abubuwan kayan aikin da na faɗa tun daga farko, kamar su zarto, gashi nan muna da shi, su wuƙa, su abin su reza da za a kankare, su file da sauransu.
Na tabbata kun ƙayatu ganin abin da baƙuwar tamu ta zo muku da shi. Ku kasance tare da Matasa 247 don ganin shirinmu na gaba.